Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
To irin masu kashe Sardaunan nan wani ya faɗa bana wai a satin nan kowa ya kawo ajiya dole. To ina magana da kuke cewa Allah ya raba mu da mulkin soja, Allah ya kawo demokradiya, in ji su fa. Aka ce me bambanci su? Aka ce a demokradiya da yanci. To sunan yanzu mulkin sojan ake yi ne ko demokradiyar? Ba sun ce me wai su sun na ba da yanci ba. To sunan yancin shine kowa ya kawo ajiya dole. Yanci.
La ya shek.
Kace to an baka ajiya sai aka baka. Da safe sai buƙata ta taso. Ya ce to ina ajiya ta? Ya ce sai dai a baka 20,000. Ko da miliyan 100 na baka, ka san masu arziki za su iya faɗan haka.
Haka ne.
Wani irin arziki na kuɗi dunkulkul haka. Amma an dai arziki ne mu muna da shi na mai na imani. Me yasa ka faɗa? Gode wa Allah ba ruba ba. Yawa. To wai ko da miliyan nawa ka bayar, wai abin da za a baka a ini, in ji dokar makasa Sardauna jikokinsu. Ka kawo dole. In ka ce to ina ajiyarka, ya ce 20,000 rak a yini. Jama'a kun ganni na? Wallahi tallahi 20,000 ba za ta ishe ni harkar gidana a yini ba. Irinmu kuma da yawa.
Allah.
Da ni da ba da account. To yanzu ga shi dokar Inyamuri tana ce kai ma dole sai ka kawo. Ya Allah, kar ka ɗora mana wannan doka. Ya Ubangiji, ka rushe waccan doka. Ya Allah, waccan doka zalunci ce. Ya za mu yi nomanmu, ya za mu yi kiwonmu, ka ce dole mu baka kuɗi. Kuma sai abin da ka ga dama ka bamu. Yanzu wanda ya ajiye miliyan 50, ka ce ya riƙa ɗaukan 20,000 20, 100,000 a mako, zai kai shekara nawa kan ya karɓi kuɗinsa? To jama'a, ganin in an jima, in ban da Allah wa san mai tsawalan da zai ga in an jima. So sai ka ce ko nawa ka kawo, to 20,000 20, 20,000 20, kuɗi ya shiga hannun Inyamuri.
Amin.
Allah ka rusa waccan doka. Wallahi da son samu ne, wallahi da son samu ne, wallahi da ra'ayina ne. Tun da shugaban ƙasa General Muhammadu Buhari, wanda ni kam na yarda da shi, wallahi da ba zai yarda da wannan a mulkinsa ba. Jama'a, 'yan jaridu ina kuke ne? 'Yan majalisa ina kuke ne? Malama ina kuke ne? Talakawan ƙasa ba za a ba da shawara ba. Yanzu ajiya ta zama dole. In ka ajiye kuma sai abin da aka ga dama a baka. Wai har ma an ka ce kana so da gwaɓi, sai ce to an raba gida 10, tara ne naka.
La hawla.
Kashi ɗaya ƙarfi ya ci. Kai mai kirarin ƙarfi, wallahi Allah ne mai ƙarfi. Buɗar baki ya ce ƙarfi ya ci ɗin, wallahi sai Allah ya bashi da damar da harshensa zai yi motsi.
Allahu akbar.
In rubuta zai da alƙalami, wallahi in Allah ya zare ƙarfin hannun ko na ƙafa, wallahi ba zai iya rubuta ba. Kai masu mulki a dinga tunani. Wallahi da ba ku ne masu mulkin ba, wallahi wata ma ba ku ba.
Mata yi ilkaya a gurguje game da abin da ya shafi canjin kuɗi ɗin nan da ake ta, kun ga yadda ake ƙoƙarin a sa talaka a ƙasar nan. Wato malam, in ka ga mutane a banki, ni ban je banki ba amma ana ta gani a media, mutane sun zama abin tausayi. Bala'i yana nema, wato ana nema a jefa mutane cikin wani mugun hali, hannun kakanikayi. Kuma abin mamaki, na ga hirar shugaban kasa yana cewa no going back. Yadda aka sa kai game da deadline da aka saka ba za a canza ba. Wallahi billahi lazim ba karan masifa za a sa talaka a ƙasar nan ba. Kuma cikin musifar da za a je, in ma ana targeted din wasu ne.
A kaso 10 na wanda za su fada musu, kashi 9 talaka za su talaka ne zai sha wahala. Saboda na ga bidiyon wani saurayi yana cewa ni nan ko aure ban yi ba, ga kuɗi na naira 350,000, na je banki an yi rejecting dina, wallahi idan na yi asaran kuɗin nan kidnapping zan koma. Kaga bala'i yayi bala'i. Ire-iren su suna da yawa. Gwamnati ta kamata ta duba yiwuwa, saboda wannan kuskuren an same shi tun farko ne, saboda CBN a lokacin tana su da suna tafi arguing ne fa, kuma ƙarshe rigiman sai ƙare akan talaka. Saboda su bankuna an ce akwai kuɗaɗe jibge, an ce bankuna sun ki zuwa. Za ka je banki, za ka je ka yi deposit ɗin kuɗi, ka za ka je ka yi withdrawing saboda baka sabo, sai a sake dawo maka da tsohon. Kuma still again ana ce maka wai kuma kai ne za ka yi asara, kuma ana maganan deadline ɗin, wai babu maganan cewa za a yi postponing ɗinsa, akwai matsala. Wallahi in dan talaka ake wannan abin kuma ana ji akwai imani da sani, ya kamata ya wannan abin inda gaske ɗin ne ba za a fasa ba, to a ƙara lokaci. Laifin nan ba na talaka ba ne, talaka bai sani, bai san hanyar ma CBN. Wani ka tambaye shi bai ma san hanyar, wani ma Abuja yake bai ma san CBN din ba. Yana nan tabari ga sunan da yawa sun zo sun hana kansu sata, suna ta neman na kansu, sun tsaya sun dage, ba wanda ya taimaka musu, suka yi faɗi tare suka tara jalan da za su rufa ma kansu asiri. Yan uwanmu ne duk ga su na masu POS na gashi nan, wasu za su yi hasara, kuma duka kwanukan kaɗan ya rage. Wannan abin in ba rura wutan ta'addanci a ƙasar nan ba, abin da zai yi. Saboda idan aka ce a irin wannan kankan lokacin da ake so kowa ya je mika kuɗinsa, kaga bala'in da za a samu shine kowa zai ji tsoron karɓan kuɗi, ko ba haka ba? Idan ka je bayarwa, kowa zai ji tsoron karɓa, kai kuma za ka ji tsoron a baka. In ba wai za a baka ba ne yanzu kai shaf shaf ka je ka batar. Kuma wallahi adadin mutanen da za a balla a karya, Allah kada ya san su.
Kamar Kano, ko wasu kasuwan da suka dakata hana kasuwa. Ai sun ga abin da ya Sun rufe kasuwan kwata-kwata.
Ka gani? So yanzu ka duba irin layin da aka je aka yafa a banki. Wani ya ce tun safe ya tafi har ƙarfe 5 yana banki. Wasu a nan suka yi azara, nan suka yi lasar, ga hotunan suna na media. Shugaban kasa ya ce no going back. Wannan laifin ba na talaka ba ne, laifi ne tun daga kan shugabannin CBN din har zuwa shugabannin bankuna. In hukuntawa ne su ya kamata a hukunta, me yasa ba su karɓo kuɗin da wuri ba? Ya wadata hannun talaka. Kai malam, tun da sabon kuɗin da ya zo sau biyu ya shiga hannuna. In na je karɓan kuɗi a POS, wala tsoho ake bani. Tun da sabon kuɗin da ya zo, wala sau biyu ya shiga hannuna. Ni sau biyu ma na taɓa ganin su, sau biyu na taɓa ganin su. Ka gan su, ka gan su tun da na je ya ka gan su, da na je su yanzu ka gan su, da na je cirewa ka gan shi, abin da aka bani kenan. In ka je sai a haɗa maka da wannan da kuma tsohon. Kuma yanzu abin da ya rage na adadin lokaci, adadin lokacin da za a yi ba, abin da ya rage na adadin lokacin duka kwana nawa ne? Kwana 8. Yanzu da Allah a kwana 8 za a iya kowa zai mai da kuɗin shi banki a kwana, tsakaninka da Allah, tsakaninka da Allah, a kwana 8 kowa zai je iya mayar da kuɗinsa banki a kwana 8. Adadin masu kasuwanni muke da shi, wani adadin kuɗaɗe nawa ake da su? Ga sunan mutane talakawa suna nan sun yi tagumi a banki. Malam, in ka je banki ba masaka zinke. Wannan wahalar da mutane, me fa'idan wannan abin? Matsa ma al'umma da babu duba maslaha ta al'umma da kuma makomar ƙasa. In kuka sa matasan mu a ta'addanci kuka jago, ku ci gaba da siyo makamai ku ta kashe su. Ku gaya ma Allah. Yanzu ka duba ta'addancin Najeriya, wallahi billahi azim, ta'addancin Najeriya idan ka kasa shi kashi 10, kashi 8 zuwa 9 wallahi tilasta mutane aka yi suka zama yan ta'adda, saboda baƙin zalunci shugabanni da takura da waye-waye. Mu dai muna kira daga shugaban ƙasa ya duba Allah, ya taimaka, ya duba halaccin da talaka suka yi masa. Kar ya biye ma wa'annan mutanen azzalaman da ba su san mutuncin ba, su san da zaman mu ba. A duba a ƙara lokacin nan, kuɗin nan ya wadata a hannun mutane a hankali a hankali, ba san saurin me ake ba. Mu dai wannan shine fahimtar mu. Shi kuma wannan yaro da ya ce zai koma ta'addanci, dan Allah ya haƙuri. Shi kuma ya yi haƙuri, saboda matsalar ta'addancin nan wallahi ba hasarar su ba ne. Dan yanzu ta'addanci ma wa ake kashe? Ba mu talakawa ba ne muke ta kashe junan mu? In ka je ai kidnapping dan wani mai kuɗi ne? A'a, mu ne muke kidnapping dan kanmu mu kashe junan mu.
Da haka ba su da hasaran ko kaɗan ko ka zama ɗan ta'adda, ba su da hasara. Haka mu wannan shine saƙon mu, a duba kuma wallahi malamai a fito a yi magana, shugabanni su fito su yi magana, ba wai a je a yi ta a harkar siyasa ba. Kuma haka kuke ta so ku kuma gwamnatin ku ta ci gaba da tafiya tana mulki a Najeriya a irin wannan kuntata ma talaka. Wannan shine saƙon mu, mu abin da za mu iya faɗa kenan fa shine ko ba wanda abin da za mu yi. Wannan ita ce jawabin. Ni ba wani kuɗi na tara ba, bare ka zo ka ce a ni wallahi ban da hasaran komai a wannan. Ni ina duba ƴan uwana ne musulmi. Shine jawabin. Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Fa subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.